A rahotanninmu na tsaro na wannan rana ta Juma'a 31 ga watan bakwai na shekara ta 2026 sun nuna cewa a jihar Kwara, jami'an hukumar tsaro ta DSS tare da masu gadin dazuka da mafarauta da jami'an sa kai sun kashe wasu da ake zargin masu garkuwa da mutane ne guda uku tare da ceto mutane tara a karamar hukumar Ekiti bayan musayar wuta da suka yi da masu laifi. A jihar Zamfara, ana ci gaba da gwabza mummunan artabu tsakanin dakarun Operation Fansan Yamma da mayaƙan ɗan bindiga Ado Aleru a karamar hukumar Tsafe, yayin da sojoji ke ƙoƙarin tarwatsa sansanonin ƙungiyar. Sai a jihar Borno, dakarun Operation Haɗin Kai sun kwato wasu babura guda biyu da miyagun ƙwayoyi bayan da mayaƙan Boko Haram da ISWAP suka tsere daga wani samame a yankin Turo. Haka kuma sojojin sun kama mutum shida da ake zargi da tallafawa ayyukan ta'addanci ta hanyar kasuwancin shanu a Damasak, yayin da suka ceto wata mata mai shekaru 20 da ta shafe kusan shekara 4 a hannun Boko Haram bayan da ta tsere daga sansanin su a Gwoza. A babban birnin tarayya Abuja, rundunar 'yan sanda ta gano tare da kwato kayayyakin gwamnati da aka lalata da ma bankaɗo wata ƙungiya da ake zargi da kera da amfani da jabin lambobin motocin diflomasiyya da na gwamnati. A jihar Benue, wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kai hari gidan wani bishop a cocin Katolika a Otukpo, inda suka sace wani ɗalibin makarantar horar da ilimi mai suna Kelvin Ochai. A jihar Filato kuma, wasu 'yan bindiga ne suka kashe masu haƙar ma'adanai guda uku a wani hari da suka kai a hanyar GSS Dafo a ƙaramar hukumar Bokkos. A iyakokin jihohin Kogi da Kwara kuwa, dakarun sojojin Najeriya sun ceto wasu mutane biyu da aka yi garkuwa da su tare da 'ya'yansu yayin wani samame na tsaro. Sai a jihar Ogun, inda wasu da ake zargin masu garkuwa da mutane ne suka sace ɗalibai biyar na kwalejin Gateway ICT Polytechnic bayan da suka kai hari a wani masaukin ɗaliban. Har ila yau, iyalan mutane 176 da aka sace a yankin Wuro da ke karamar hukumar Kaiama a jihar Kwara sun roƙi gwamnatin tarayyar Najeriya da hukumomin tsaro da su gaggauta ceto waɗanda aka yi garkuwa da su, inda suka ce masu garkuwar sun ƙi karɓar sama da naira miliyan 155 da al'ummar suka tara domin fansar su. Al'amin Suleiman Muhammad, FVM Hausa International.